أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تؤسر. نعم.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر. قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين.
فسبح باسم ربك العظيم.
الله أكبر.
Wannan su ne ayoyi na ƙarshe na surar Alhaƙa Malhaƙa, ayoyi na 41 zuwa na 52. Za a ga cewa Alhaƙa aya ce, amma kuma da aka zo wa amma man utiya kitabahu bi shimali, nan ba a yi aya ba, alhalin kuma a Warshi aya ce. To saboda sai aka samu daidaito, ana nan dai kamar yadda Suratul Qalam take 52, ita ma 52 ce a kowace ruwaya kenan. Waɗannan ayoyi, baya da aka ji yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hukunta waɗanda ya kasance suka ƙaryata da Alƙur'ani, suka ƙaryata da manzanni, suka ƙaryata da Allah Subhanahu wa Ta'ala, suka ƙaryata da tashin alƙiyama. To saboda haka a waɗannan ayoyi kuma sai ya kawo girman Alƙur'ani Ya kawo irin yadda Alƙur'ani lallai lallai gaskiya ne, shine ya saukar da Alƙur'ani, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lallai annabin Allah ne, manzon Allah ne, shine wanda ya zo da wannan Alƙur'ani kuma ya bayyana wa al'ummarsa wannan Alƙur'ani ba tare da ya rage ko ya ƙara koma menene ba. Da kamar an samu haka, to da Allah subhanahu wata'ala ba zai bashi ba. To tunda ya bashi, to lallai kenan wato babu wani abu da ya ƙara, babu abin da ya rage. Hakanan mala'ika Jibrilu babu abin da ya ƙara, babu abin da ya rage, babu wanda ya faɗi wata magana wacce ba Allah ne ce ba. Saboda haka Ƙur'ani gabaki ɗayansa daga farkonsa zuwa ƙarshe gaskiya ne, maganar Allah ce, ba a ƙara komai ba, ba a rage komai ba. Wanda yake ganin kamar an ƙara ko yake ganin an rage ko yake ganin zai rage, to bai yadda da alkawarin da Allah ta'ala ya ɗaukar wa kansa akan zai kare Alkur'ani ba, da ya ce inna nahanu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alkur'ani, lalle mu ɗinnan mu muka saukar da Alkur'ani, kuma mu ne har yanzu muka ɗauki nauyin kare shi daga ƙari ko daga daɗi. Ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage. Sauran littattafai ba su samu wannan alkawari da tabbaci daga Allah subhanahu wata'ala ba. Shine yasa gabaki ɗaya yanzu littattafai waɗanda ya kasance suke hannun mutane da ake cewa saukakku ne, za ka samu cewa duk sun cancanza, duk sun canza da son zuciyarsu. Inda suka ga cewa ya yi tsanani su canza shi ko su goge shi, inda suka ga kuma suna buƙata su ƙara. To haka yanzu Attaura take, haka yanzu Linjila take. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Fala uqsimu, ina rantsewa, ko fala uqsimu kalma ce ta rantsuwa, ko ka ce kenan wato Allah ta'ala yana rantsewa, ko kuma fala uqsimu ba ma ai sai na rantse ba idan wannan laɗin za ta yi aiki, ko kuma fa uqsim ina rantsewa, wannan laɗin ta zama kamar ƙari ce. Amma akwai waɗanda suke kin a riƙa cewa akwai ƙari, akwai ƙari, sai dai zama ƙari ɗin saboda ya zama ta'akidi, a ƙara ƙarfafa wannan magana ɗin. To saboda ala kulli halin dai Allah subhanahu wata'ala ya rantse bima tubisu da tubisiruna, da abin da kuke gani, wa ma la tubisiruna, da ma abin da ba kwa gani. Kenan wato Allah ta'ala ya rantse da komai, ya rantse da dukkan halitta, ya rantse da shi kansa, don yana daga cikin abubuwan da ba a gani. Ya rantse da komai da komai, wanda zai zo da wanda ya wuce da wanda ake ciki. Tunda komai aljanna ce, wuta ce, 'yan aljanna ne, 'yan wutan ne, duk abin da ya shafi nau'in jin daɗi na aljanna da duk abin da ya shafi nau'in azaba da dukkan halittu gaba ɗaya, mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da kifi, da dukkan abin da ya kasance wato jamidai ne, abin da ya shafi duwatsu ne ko bishiyoyi ne ko ƙasa ce ko menene, Allah ta'ala ya haɗa ya rantse. Saboda haka babu abin da ya taɓa rantsewa kansa irin wannan rantsuwar, kuma yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama, tunda komai halittarsa ne.
Yana rantsewa da sauro da abin da yake fiye da sauro. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah ta'ala baya wai jin nauyin ya rantse da sauro ko abin da ya fi sauro, tunda duk halittarsa ne, tunda kowanne gaskiya ne, shi ne ya yi shi. To saboda haka lallai abin da ya rantse saboda shi nan lalle babba ne, shi ne Alƙur'ani da kuma isar da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Innahu laqawlu rasulin karim. Haƙiƙa shi Alƙur'ani laqawlu rasulin karim, wallahi magana ce ta annabi wato mai girma, ta manzo mai girma. Kai ka dubi irin yadda ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda ya kare shi, irin yadda ya kambama shi, irin yadda ya ɗaukaka shi, irin yadda ya tsarkake shi. Innahu laqawlu rasulin karim. Lallai shi Alƙur'ani maganar annabi ce. Wani annabi, wani irin annabi, wato na kira ce, wani irin annabi ne wato mai girma, karimin, wanda yake mai daraja, maɗaukaki, wanda babu wanda ya kai ya shi girma da ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, duk a halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi, amma a suratul Takawiri nan mala'ika Jibril ake nufi, saboda siffofin sun sha bamban. Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. To wannan mala'ika Jibril shine ke da irin waɗannan siffofin. Muda'in ne samma, a can sama ma za kamar sama kamar da zama sama ana kuma aminun sama kamar can. A can ma tsakanin mala'iku a sama gurin Allah nan ma amintacce ne, nan ma mai girma ne, shine mala'ika Jibrilu, wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya zama jakada tsakaninsa da annabawa. Zi quwwatin, yana da ƙarfi, inda zil arshi, kuma makinin, tabbatacce ne mai babban matsayi, inda zil arshi, gurin ma'abocin al'arshi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma aka rantse duk wannan rantsuwar shi ma dan saboda a tabbatar da darajar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wa ma sahibukum bi majnun. A mutumin naku bai kasance majnun, mahaukaci ba, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kuwa rasulun karim wa ma huwa bi qawl sha'ir. Ba maganar Qur'ani bai kasance maganar mawaƙi ba. Sun ce mawaƙi ne. Abu Jahal ya ce ai Annabi mawaƙi ne. Walid bin Mughira ya ce boka ne, Ƙur'ani sihiri ne. Shi kuwa Uquba ya ce mahaukaci ne. To haka suka raba magana. To Allah ta'ala a nan duk sai ya ba su amsa. Ƙur'ani wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba maganar mawaƙi ba ce. Ƙalilan ma tu'minun, ɗan kaɗan ne suke yin imani da Alƙur'ani, amma mafi yawa ƙaryatawa suke. Wala bi ƙauli kahin, kuma ba maganar boka ce ba. Ƙalilan ma tazakkaru, ‘yan kaɗan ne, ƙalilan ma tazakkaru, ‘yan kaɗan ne ƙwarai, tazakkaruna, Waɗanda suke wa'azantuwa da Ƙur'ani, waɗanda suke amfana da Ƙur'ani. Tanzilun min rabbil alamin, shi Alƙur'ani duk ba haka ba, bal huwa tanzilu, saukakke ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai gabaki ɗaya. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da za a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai kago waɗansu 'yan maganganu, a ce kago waɗansu maganganu, ba'd al-aqawil, wato ya danganta ya ce Allah ne ya faɗa. La akhazna minhu bil yamin, Allah ta'ala ce da mun riƙe shi bil yamin, wato ta hannun dama. La akhazna minhu bil yamin, ko kuma la akhazna, la aka, wato da mun riƙe bil yamin, wato da ƙarfi. Da an riƙe da ƙarfi, wato riƙo na yin uquba, riƙo na yin azaba kenan, wato da ƙarfi tun a duniya, kuma shi ya ji a jikinsa, kuma mutane su zama shaida. Ba a yi hakan ba. Kenan ya kasance komai ya faɗa ya ce Allah ne ya faɗa, haka yake, bai ƙara masa ba, bai kuma rage masa ba. Summa laqata'na minhu al-watin, kuma wallahi da sai mun yanke jijiyar wuyansa. Wata jijiya ce alwatin, jijiya ce wacce take haɗe da zuciya. In aka yanke ta, to shi kenan mutum ya mutu kenan. Ita ce jijiyar da a yanka sai an yanke ta tukuna. Idan ba a yanke ta ba, dabbar da aka yanka ba ta mutu ba. Wannan ita ce watin. Thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu wanda daga cikinku wanda za su zama hajizina, masu tsarewa Allah subhanahu wata'ala minhu, daga abin da ya yi niyyar aikatawa ɗin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan da ya ƙago wani abu. Ba wanda ya isa ya hana Allah sai ya afkar da wannan. Babu wanda daga dukkan halitta gaba ɗaya da ya rantse ɗin nan da su wanda zai hana shi zartar da uquba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya kasance ya ƙara ko da harafi ne ko kuma ya rage na Ƙur'ani. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai manzo, ka isar da abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka, ka isar da shi ga jama'a, ka isar da shi ga halitta, ka isar da shi ga al'umma. Fa in lam taf'al fama ballagta risalati, in baka isar ba, to ya zama baka isar da saƙon nawa ba kenan. Saboda haka Allah ta'ala ya yadda akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar. Idan bai yadda ba, da ba zai saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum ba. A yau muka cika muku addini. Wa atamamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imomina. Wa raditu lakum al-islam dina, na kuma yadda addinin musulunci ya zama addinin ku. Da akwai gibi, da akwai gyara a ciki, Allah ta'ala ba zai ba da wannan garantin, ba zai sa hannu a wannan addinin ba. Wa innahu latadhkiratun lil muttaqin, haka ne ko? Hakika shi Alqur'ani faɗakarwa ce lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Su ne za su amfani da shi, su ne suke jin wa'azi su ɗauka, su ne ake yi wa gargaɗi Kuma ya kasance su yi aiki da abin da aka yi gargaɗi su almuttaqi. Wa inna lana'lamu anna minkum mukaddibin. Haƙiƙa mu muna sane a cikinku akwai waɗanda ya kasance masu ƙaryatawa da Alƙur'ani. Wa innahu lahasaratun alal kafiri. Alƙur'ani ladama ne ga kafirai a lokacin da a ranar tashin alƙiyama suka ga irin lada da irin ni'imomi da sakamako mai kyau da ake bewa waɗanda suka gaskata da Alƙur'ani, sai kuma su riƙa cizon yatsa suna ladama. Wa innahu la haqqul yaqin. Shi ku Alƙur'ani lallai haqqul yaqin, gaskiya ne, kuma gaskiyar ta sakankancewa wacce babu kokonto. Gaskiya ne kuma gashi ana ganinsa, saboda haka lallai babu kokonto. Gashi Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, gashi Allah subhanahu wataala ya rantse da abin da ake gani da wanda ba a gani, ya rantse da komai cewa Alkur'ani gaskiya ne. Ko da wani mutumin kirki ne ya rantse maka sannan ya faɗi magana, sai ka yadda. Ba ana gindaya rantsuwa ma a wajen shari'a ba? In ka rantse shi kenan an yadda, sai a baka wannan abin, ko kuma ba za a karɓe wannan abin ba. To ballantana a ce Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya halicci gaskiyar, shi ya halicci kowa da komai, ya rantse da kowa da komai akan cewa Alkur'ani gaskiya ne. To lallai Alkur'ani gaskiya ne tabbas, babu kokonto, babu kuma ta inda kokonto zai shigo. In ga kokonto ya shigo, sai dai daga wajenka kai mai karantawa ko mai sauraro. Kama shi Alkur'ani babu wani abu wanda zai kasance na kokonto a cikinsa. Fasabbih bismi rabbikal azim. Tunda yake haka ne, ya Rasulullah, fasabbih bismi rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka. Ay fasabbih, fasabbih sama rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka. Ana ce wannan bi wannan baɗin ƙari ce, ba da sunan Ubangijinka ba, saboda sunan Ubangijinka, a'a, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma, al'azim. Ka tsarkake daga kowace irin tawaya, kowace irin naƙasa. Ka girmama shi da kowane irin girma, ka ɗaukaka da kowace irin ɗaukaka. Su fasabbi bihamdi rabbika, duk irin su ne wannan. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya saka wannan a cikin sallah: subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sabbih isma rabbikal a'la. To sai ya sa a sajjada subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la. Wannan kuma fasabbi bismi rabbikal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kamar yadda ake faɗa a cikin ruku. To duk sai ya kasauta su a cikin sallah, muke faɗar su a cikin sallah. Saboda haka mun fara, mun yi magana ta ɗaya da ta biyu a game da kulu wa sharabu hani'an. Kulu wa sharabu, ina wannan aya? Bima asalafin fil ayyamin khaliya.
A inda muka fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya. To wannan lafazin fi jannatin aliya qutufuha daniya, fi jannatin aliya. To a ƙarƙashin wannan ne ko da yaushe ba nakan faɗi magana wai na ce bari na gaya mutane magana kaza ba, karatu ne yake biyowa ta kai. Magana cewa an ce na ce ana rubuta wa Allah wasiƙa. Ƙarƙashin wannan aya ne a kashi na farko mun kawo littattafan hadisai masu yawan gaske, kuma mun kawo tafsirai da dama waɗanda dukkaninsu abin da suke bayani a kai shine la yadkhulu ahadun aljannata illa bi jawaz. Babu wani wanda zai shiga aljanna, wato illa bi jawaz, sai da pass. Babu wanda zai shiga aljanna sai da pass. Menene rubuce a cikin wannan pass ɗin? Shine bismillahir rahmanir rahim, haza kitabun minallahi li fulani ibn fulanin udkhuluhu jannatan aliya qutufuha daniya. Allah ta'ala ya fara shi ma da sunansa bismillahir rahmanir rahim. Saboda me? Saboda abu ne wanda ya kasance muhimmi. Allah ta'ala ya ce kullu amrin zibali la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar, fa huwa aqdar, fa huwa ajzam, wa ma'ana kullu qalilul baraka. Dukkan abin da za a fara shi ba muhimmi ne, amma ba a fara da bismillahir rahmanir rahim ba, rahimatu wannan yankakke ne, ma'ana ba shi da albarka. Saboda haka wannan wasiƙa da za ta zama sandiyar shigarka aljanna lalle muhimmiya ce. Saboda haka Allah ta'ala ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa takallaqu bi akhlaqir rahman, ku yi koyi da irin halaye da ɗabi'u irin na Allah subhanahu wa ta'ala. A wani lafazin takallaqu bi akhlaqillah, ku yi koyi da ɗabi'u da halaye irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Shine kuma ku riƙa yin kamar yadda abu Allah ta'ala yake yin abubuwa wanda za ku iya yin koyi da shi a ciki, kamar bismillahir rahmanir rahim ɗin nan. Abinda wannan takarda ta kunsa, ko wannan fas ya kunsa, ko wannan wasiƙa, ko wannan risala wacce Allah ta'ala ya rubuta wa duk wanda zai shiga aljanna, ko wannan fasfo, shine haza kitabun minallah, wannan littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan takarda ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, li fulanin, ga wani, bini fulanin, dan wani, udkhuluhu jannatan aliya, ku shigar da shi aljanna wacce ta kasance madaukakiya. Suwa aka bai wannan umarni? An baiwa waɗanda suke masu kula da aljanna, Ridwanu da shi da mataimakansa. Kutufuha daniya, wacce abin ɗasa ta 'ya'yan itatuwanta a kusa-kusa suke, a duk halin da kake ciki za ka iya tsinka ba wahala, kana halin zaune ko kana halin tsaye ko kana halin kwanci, a kowane hali kake. To wannan ne abin da ya faru a wancan biyowar da muka yi a wancan sauka da muka zo wannan sura, da muka zo wannan guri. To a nan sun yake cewa to shin shi ma mutum ɗan adam zai iya rubuta wa shi ma Allah subhanahu wata'ala? Wannan ne fai taso da magana. Saboda haka mun Kawo hujjoji a kashi na ɗaya, wanda mun kawo hujjoji akan cewa gashi Allah Maɗaukakin Sarki ana nan, ana nan, ba a je ko ina ba, da dama daga cikin waɗanda suka yi wannan musu suna nan a raye, sai gashi su ma sun shiga cikin waɗanda suke rubuta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wasiƙa ɗin. Ka kira shi da abin da kai ka ga dama za ka kira, ko risala, ko littafi, ko kuma takarda, ko wasiƙa, abin da ka gane ya dace da irin fahimtarka. Kuma yanzu suna rubuta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wasiƙa da dama. Duk ranar Juma'a a yanzu haka a wayar kowa, inda irin wannan hazikar waya ce, za a samu rubuta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wasiƙa fiye da biliyan, kada ya fiye da biliyan sau biliyan a yanzu a intanet, a Facebook ne, a WhatsApp ne, a cikin Instagram ne, a cikin waɗannan hanyoyi na sadarwa, cikin wato message, cikin Messenger, duk ga su nan iri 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 iri, Allah ya yawaita da su, kuma mutane suna rubuta wa Allah wasiƙa ta nan. Wato abin da ake nufi da rubuta wa Allah wasiƙa, ka rubuta wani lafazi wanda ba kowa kake nufi ba sai Allah, kamar Allah ɗin gashi kuna magana, shi ne rubutawa. Saboda duk wani ma wanda zai yi addu'a ya ce Allah yi mun kaza, Allah kar ka yi kaza, Allah kar ka yi ma, duk wannan inda za a rubuta ne kuma a rubuce ya zama wasiƙa kenan. Magana kake yi, Allah Subhanahu wataala shine mukhatab. Wannan fanni ne na nahau, fanni ne na giram, shine mukhatab, shine wato abokin magana. Da akwai kuma wanda baya nan, wato shine ga'ib. Shi wannan shi ake amfani da ramiri, ramirul ga'ib, ko ka ce shi, ko ka ce ita, ko ka ce su, ba sa nan. In kuma da su kake magana sai ka ce kai ko ku ko ke, da ita kenan nan kai kake magana. Ba ka magana da kowa sai da shi ko sai da ita ko da sai da su. To wannan ɗin ne idan kuma ya kasance ka rubuta shi a takarda, to kamar kana sanarwa da Allah kenan, ko kana sanarwa da wannan mutumin kenan ga abin da kake nufi. Saboda haka irinsa ne abin da yake a irin takarda wacce ake rubutawa ɗin, ake ce an rubuta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai bai wuce kamar irin wannan lafazin da Allah Ta'ala ya yi amfani da shi a waɗansu ruwayoyi cewa minal abduz zalili, daga ni bawa wanda ya kasance azzalil, maƙasƙanci, alhaƙir, wulakantacce, ilar rabbil jalili, zuwa kuma Ubangiji wanda yake shine ya zama maɗaukaki. Sannan sai ka gaya masa rab ga buƙata ta, ga buƙata ta. Shi ne kawai bambancinsu. Wannan wanda muka faɗa a da kafin wannan ci gaban ilimin ya ƙara tabbatarwa da abin da muka faɗa, sai ya zama cewa ko dai ka ajiye wannan abin da ka rubuta a ƙarƙashin fulanka, tunda Allah Subhanahu wata'ala ya san komai, ya san ko'ina. Wa huwa fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. A sama Ubangiji ne, kuma shine Ubangiji har yanzu a ƙasa.
Wa huwa Allah fi samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jaharakum. Allah ta'ala shine a cikin sammai, shine a cikin ƙasai, kuma ya san duk abin da yake naku, da yake fitowa daga gare ku, a ɓoye ne ko a fili. Saboda haka duk inda ka ajiye ya sani. In kuma ya kasance ka je ka saka a cikin ruwa wanda ya kasance mai gudu, duk wannan akwai sanda Allah ta'ala ya taɓa yin irin wannan umarnin, kuma littattafai na tarihi suna nan a inda ake aika saƙo ta ruwa. Bari irin na da, sai ka ɗaure kayan, sai ka saka ruwan ya tafi da wannan kayan naka. Duk wannan saƙo ne. To saboda haka sai mutane suka yi, to in ka rubuta ɗin kana iya sawa a cikin irin wannan ruwa ɗin ya tafi da shi. Ruwan na Allah ne, kai na Allah ne, abin da ka rubuta ma na Allah ne, kuma a cikin takardar ba abin da ka rubuta sai Allah. Kuma ruwa mai gudu babu yadda za a ce ya ɗauki ƙazanta. Ba ma ruwa mai gudu ba, in dai ruwa ya kai ƙullataini, kula buta guda biyu ko jankama guda biyu, irin babbar butan nan, in ya kai guda biyu, lan yahmil khabas. A fiƙihu ne wannan, ba zai ƙazanta ba, ba zai najasa ba, za a iya yin amfani da shi wajen ibada. To bari na ce ya kai rafi, bari a ce ya kai kogi, bari a ce ya kai teku. Shi yasa za ga a kogi komai ana yi, wanke-wanke ne, ba abin da ba a yi a kogi. Amma kuma wannan ruwan da shi za kuma a zuwa ɗiba nan kana wanki, ga wani kuma ya zo da tulu ya ɗiba ya tafi, saboda an san tsarkakakke ne. To a irin nan, ko kuma ka samu wani ƙoƙo ko wani kwano da ruwa sai ka saka a ciki. Duk irin wannan an da akwai a ƙuri'a da ake irin wannan. Annabi Zakariya ai irin wannan suka yi, suka jefa. Ai Allah suka rubuta wa wasiƙa ya zaɓar musu waye zai reni Maryam, ayyuhum yakfulu Maryam. Irinsa ne suka yi. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa'iza khifti alaihi fa alqihi fil yam. Idan kin ji tsoron Annabi Musa alaihi salam zai kasance ko a zo a kama shi a halakar da shi kamar yadda Fir'auna yake sa a kashe ‘ya'ya maza. To in kin ji tsoron wannan, fa alqihi fil yam, kawai ki je ki jefa shi kawai a cikin ruwa. A uwar Maliya can a cikin Nil. Annabi ne fa, yaro ne jariri fa. Jariri ne wanda ya kasance ba hankali da shi, ba shi da yadda zai yi amfanar da kansa. Yaro ne da aka haife shi yau, aka jefa shi a ruwa. Wa ta jefa? Ta jefawa ne Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ko'ina, ya san komai, kuma zai iya yin komai, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya kuma yin a inda ya tserar da shi, irin tserarwa ta abin mamaki. Mai yankan, sarkin yankan yaran, ya kasance kuma shi ne ya tsince shi, yaran suka tsince suka kawo, sai kuma ya ji a duniya ba wanda yake so irinsa. Kuma ma bai taɓa haihuwa ba don wannan shi, to wannan zan riƙe ɗana. Suka yi adopting ɗinsa. Ita ma Asiya ta ƙara taimakawa cewa la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Asa an yanfa'ana, ko mu riƙe shi kaman bawa, aw nattakhizahu walada, ko mu riƙe shi ɗa.
Nan ya rayu a gidan mai yankan. Me sanadiyar rayuwarsa? A ruwa aka jefa shi. Inda ba ta jefa cikin wannan ruwan ba, Allah Ta'ala almusawwiru ya ɗauke shi ya saka a hannun inda zai zauna ba ya rayu ba. Saboda duk inda ya zauna, duk gidan da ya zauna, ana iya bi a je a ɗauko shi a yanka shi. Gidan Fir'auna ne da ba wanda zai zo i bincika, dama shi ke ba da umarni. Duk wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya saka mahaifiyar kuma ta zo ta shayar da shi da lada wanda ba a taɓa biyan wata mace ladan shayarwa irin wannan ba. Fir'aunan bai san uwarsa ce ba. To, saboda haka kullum a daina yin garaje. Ana nan, ana nan, sai ga Allah subhanahu wata'ala ya bullo da wani abu wanda abubuwa da malamai suka faɗa, ko abubuwan da Ƙur'ani ya faɗa, ko abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ga cewa sun fito, sun kuma tabbata, sun zama kuma gaskiya. Binciken zamani ya tabbatar da su. Ga wani inda yake, ina jin Aminu ɗan Almajiri yana cewa, Allah, inda duk almajiran Alƙur'ani suke, ka ƙara ba mu damar taimakarsu saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Barkanku da shan ruwa. To kaga wannan ai da wa yake magana? Da Allah yake magana. Da ya a rubuce ko kuwa? A rubuce ne. Da ya gama kuma sannan kuma ituro min gashi ko ituro, ituttura, duk duniya sun gani abin da ya rubuta ɗin. Wani kuma yana cewa, Allah kar ka bari mu tozarta, ka kunyata muƙiyanmu da masu yi mana hassada. Wanda ya faɗi wannan shine Hafiz Aminu Ɗaiba har yanzu. Shi ma wannan da Allah yake ke ko? Wa ya gaya wannan? To, wani yana cewa kuma, ya Allah, ka kai mu Madina mu ziyarci annabinka. Ka gani ko? Shi ma ya rubuta wannan kawai ya tura ya shiga duniya. Ya yarda cewa Allah ɗin ya gani ko kuwa? Ya yarda da ya ji? To yanzu wannan abin da ya laifi ne? To. Akwai wani, na jin ko Najib Saidi Fage, shi ne ya faɗi wancan. Wannan kuma Comrade Obaliyo ne yake cewa, ya Allah, forgive us, keep us far, far away from the fire of hell. Ya Allah, we are sinners. Forgive our sins and grant us Jannatul Firdaus. Amin. Juma'at Mubarak. Comrade Ubali. Ya Allah, ka gafarta mana kuma ka kare mu nesa da wutar jahannama. Ya Allah, mu masu zunubai ne, ka gafarta zunubanmu kuma ka ba mu Jannatul Firdausi. Amin. Abin da ya faɗa kenan ko? Sannan kuma wani shi ma yana cewa, ina jin Fallu ne dai har yanzu, yana cewa, ya Allah, control our hearts while going astray. Assist us To defeat Satan, enrich us with the iman, health and wealth. Ya ce, ya Allah, ka kiyaye zukatanmu lokacin da ya kasance muka kauce, ka kuma taimake mu mu fi ƙarfin shaiɗan, mu rinjaye da shi, ka arzuta mu da imani da lafiya da wadata. Juma'ar Mubarak, Ubaliyo Gaya. Wani ya ce, ya Allah, ka ƙara wa mahaifiyata da mahaifina lafiya da farin ciki. Waye sunansa? Imran bin Sa'id. Duk wannan Allah suka gaya wa kuka? Allah suka rubutawa? To, wata kuma tana cewa, O Allah, your forgiveness is wider than our sins. Your blessing are bigger than our efforts, and your reward is well above our worships. We have more hope in your mercy than in our deeds. O Allah, forgive our shortcomings, accept our ibadah, and grant us the best of all our heart desires in this life and the hereafter. Amin. Juma'ar Mubarak. Ya ce, ya Ubangiji, gafararka wato faɗinta ya fi yawan zunubinmu, albarkarka girmanta ya fi ƙoƙarinmu, sannan kuma ladanka wato sama yake da ibadarmu. Muna da fata da ƙauna ta rahamarka fiye da yadda muke fata a aikin da muke yi. Ya Ubangiji, ka gafarta mana takaitawarmu, kuma ka karɓi ibadarmu, kuma ka ba mu abin da duk ya fi daga abubuwan da zukatanmu suke fata in this life and in the hereafter, a wannan rayuwa ta duniya da kuma lahira. Hajjo ta biyu ce. To wannan misalai ne yadda Allah wannan yana da iyaka a Facebook, wannan yana da iyaka a Twitter, irin wannan yana da iyaka a WhatsApp. To, saboda haka yanzu kowa kowa ma yana rubutawa Allah wasiƙa, kowa kowa ya mutu, sai wanda bai iya rubutu ba. Wanda bai iya rubutu kuma zai gaya masa da bakinsa da harshensa. To, wannan kina an gane a abin nan ko a raye ma ga shi abubuwan da ake ko a yanzu a zamani, zuwa gaba kuma ba a sani ba. Kai, kai, ka ɗauko ma, ina son ɗauko littafi ko wani da akwai wani duk ga sanan da ni ba zan ga wani ban wancan ga na ƙasan nan, na ƙasan wannan ɗan dogon yau wannan gani. Wannan shine littafi ne wanda malamai na malamin jami'ar Azhar da kuma shehu malamin nan a Sheikh Sunusi mai ɗariƙar Sunusiya, wanda ya kasance wato ya tsara wani abin mamaki cewa muridansa gabaki ɗaya ya samu dokar daji kawai, ya yi gari kawai ana ciki a kewaye, Komai yana ciki, gonaki suna ciki, duk gurin kiwo yana ciki. Ya zama cewa muridansa gaba ɗaya ba su da wata buƙata ga wani ɗan adam a waje. Suka wadata kansu, suka ci gaba da karatu da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi ne wanda muke karanta littafinsa na tauhidi a makarantu na zamani. Shi ne mai Sunusi Barham, ka karanta shi ISS ko? To, saboda haka shi ne mai wannan littafi. Saboda haka idan muka dubi a littafinsa, ne ba wannan gocewa ya ba, ya babu wata alama. To ko a nan yake? To ba don saboda to amma ba komai, za mu ce Allah ne ya baku, amma laƙani ne irin na abin nan na mugunta ne, amma fa lallai sai wanda ya cancanta. Kar ka yi sai wanda ya cancanta. In ka yi ga wanda bai cancanta ba, ni dai ban yi izinin wannan ba, kuma duk abin da ya same ka shi kenan kai ne ka jawo. Kuma kar ka manta, kamar idan yadda idan kai addu'a Allah ta'ala zai karɓa maka, haka ma fa wani shi ma in yayi din Allah yana karɓa masa. Allah ɗin wai ba Allahnka ne kai kaɗai ba. Saboda haka yana daga abun da aka jarraba a game da Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, suratul fil. Ga wanda yake nufin halakarwa da abokin gabansa wanda yake cutar da shi, ya samu kuɓuta da gare shi, duk hanyoyin da zai bi, na lalama ne, na sa waɗansu tsakani ne, na shi da kansa ne, duk abu ya gagara. To shine sai ya karanta wato suratul fili, alam tara kaifa 1000, wato kullun 1000, kullun 1000, kullun 1000, kullun 1000. In yi niyyar wannan, an san fa za a yi su alwala da tsarki da sauransu da salatin annabi farko da ƙarshe. Zai ce ne kullun 1000 har zuwa kwana 10 da niyyar halakar wannan abokin gaban nasa mai cutar da shi, wanda kuma duk hanyar da zai bi ya daina yaƙi. Sai ka samu yau kuma ba takardar za ka kai ka jefa a ruwan ba, a'a, gurin ruwan za ka je, sai ka je sai ka zauna a bakin ruwan, a gaɓar, in kogi ne, in teku ne, a gaɓar ruwan za ka zauna. Sannan sai ka ce, Allahumma antal harirul muhidu bi makanunatir dama'iri, Allahumma azza zalim wa qallan nasiru wa antal muttali, Allahumma inna fulanan, nan sai ka ambaci sunansa, zalamani wa azani, ya cutar da ni, wala yashhadu bi zalika gairuka, ba wanda zai shaidar wannan in ban da kai, kai ka san haka. Anta malikuhu, kai ka halicce shi kuma kai kake mallakarsa, fa ahlikuhu, ka halakar da shi. Allahumma sarbilhu bisirbali wani, ka sa masa tufa, wando na wulakanci, wa qammisu bi qamisir rada, ka kuma saka masa riga taguwa ta halaka, wal kusrani, da taɓewa. Allahumma aqasimhu, wato Allah aqasimhu, zaka maimaita sau biyu, marratayn. Allahumma ahlikhu sau uku. Allahumma iqda dabirahu sau huɗu, zaka faɗi wannan. Fa qul ya dabir qaumin ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin sau biyar shi kuma wannan.
Fa akazahumullahu bi zunubihim wa ma kana lahum min Allahi min waqa. Shi kuma wannan sau shida, shi kenan ka gama kenan. Ita wannan addu'ar da aka yi, wanda a wani gun za ka yi sau ɗaya, wani gun sau biyu, wani gun sau uku, wani gun sau huɗu, wani gun sau biyar, wani gun sau shida, to kuma za ka yi ta yin ta ne, za ka yi ta yi har sau 10. Kana gama wannan, insha Allahu, Allah ta'ala zai biya ma buƙatar ka a game da shi, zai halakar da shi, kai ka huta, kowa ma ya huta. Wannan ba wani abu ba ne, bayin Allah subhanahu wata'ala sun yi da wannan. Allah subhanahu wata'ala shi ma yakan ɗauki fansa ga waɗanda ya kasance suka cutar da shi. Wannan kenan. An gane ko? To, sannan kuma idan muka je shafi wannan daga littafi na Mujarrabat Dairabi Kabir, wato abubuwa ne wanda shi a Sheikh Dairabi da shi Muhammadu Suni duk suka jarraba, sai da suka jarraba kowanne sannan suka zo suka rubuta. To, shi ne abin da za ka rubuta shi ne. To, wannan tana da tsayi kuma lokaci. Mu dawo gurin wannan. Shi kuma daga shi a Sheikh Muhammad Sunusi, li tafrijil kurub, don saboda yayewa bakan ciki da ɓacin rai, shine abin da aka yi. Wannan hadisi ne, ya rage kuma kai ka je ka bincika ka ga meye matsayin hadisi. Mu dai an ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, muna karrama wannan abin, ballantana kuma a ce hadisin ma ko da'ifi ne, babu wanda ya hana yin aiki da hadisi da'ifi a abin da ya kasance na falala ne. Kuma wannan irin waɗannan fa sai a waɗanda suka yi takassusi, suka yi specialization akan wannan fannin. Ba fanni ne na tarihi ba, wannan sai masu tarihi. Ba na tauhidi ba ne, sai masu tauhidi. Ba na lissafi ba ne, sai masu lissafi, wannan suka sani. Ba na kuma language ba ne, sai masu linguistic. Ba kuma wanda ya shafi sha'anin fiqh ba ne, wannan shari'a sai lauyoyi su ne suke da wannan, masu su za ka je. Wannan na masu magana ne akan falala, masu magana akan ɗibbu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana da wannan fanni a ɗibbin nabawi. Da akwai littafin magani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, littafin likitanci na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine juz'i na 4, mujalladi na 4 na littafin al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, shine ya mayar da shi a ɗibbin nabawi. Imamu Zahabi shi ma ya fitar da Addibbin Nabawi, gashi nan da yawa. To wannan fannin su kenan daban, su ne masu irin wannan magana. Saboda kai idan ba su ba ne, in za ka yi magana akan wani, to lallai ka shiga shara ba shanu. Don ku saboda za ka yi magana ka saɓawa abin da Allah ta'ala ya faɗa, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Karka ce za ka tsaya, kar ka ce za ka yi magana, kar ka ce za ka yi akan abin da ba ka da ilimi a kansa. Ka bar wa masu ilimi. Ko kamar yadda nake cewa, ka bar wa masu sani haba, mijin shi ba a fi shi ba, sanin guri mai ƙaiƙayi. To, saboda haka su ne suke cewa wannan abu ne wanda an jajjarraba, kai ma ka jajjarraba shekaru da yawan gaske, Malam Muhammad, cewa kuma an samu biyan buƙata. Hadisi ne, ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala man asabahu hammun aw diqin, wanda hammun wani baƙin ciki, aw diqin ko kuma tsanani, Fi ma'ishatihi, a cikin rayuwarsa. ‘Yan kaɗan ne tsurut a Najeriya waɗanda ba a wannan halin suke ba a yanzu. Duk wanda zai ce zai iya hana mutane su yi amfani da irin wannan wajen lalubo hanyar da za su fita daga cikin kuncin da suka shiga, to sai ya ba su, sai ya biya musu bukatunsu kawai. Su bayyana masa bukatun nasu gaba ɗaya, ya biya su, shikenan. To saboda ka falyakatub hazihi kalimati, iji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya rubuta kalmomi fi qirdasin, a takarda ko wani abin rubutu, wa yulqiha fi ma'in jari, ya jefa a cikin ruwa mai gudu. Fa inna Allah, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala, yufarriju anhu hammahu, zai yaye masa wannan baƙin cikin, wa yuwassi'u rizqahu, sannan kuma ya yalwata arzikinsa. Me zan rubuta? Koyi za ka yi da Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce bismillahir rahmanir rahim, kai ma sai ka rubuta kamar yadda can Allah ya rubuta bismillahir rahmanir rahim a fasfo ɗin dukkan wanda zai shiga aljanna. A fas ɗin duk wanda zai shiga aljanna ya fara rubuta bismillahir rahmanir rahim, kai ma sai ka fara da bismillahir rahmanir rahim. Shi ya ce minallahi, daga Allah wanda yake mai girma, kai kuma sai ka ce minal abdiz zalili, daga bawa wanda ya kasance makaskaci, alfaƙiri, mabukaci, izuwa wa? Izuwa wani mutum? A'a, ilal maulal jalil, izuwa majibincin lamari, aljalil, wanda ya kasance maɗaukaki. Fa inna Allah huwa maula, kamar yadda Allah ta'ala ya zama maula ne na manzo sallallahu alaihi wasallama, maula ne na kowa, majibincin lamarin kowa ne. Alkabir, wanda ya kasance mai girma. Shine sai ka doda wasiƙar ta kake cewa wannan fa adireshi ne. Me a cikin wasiƙar taka? Kamar yadda Allah subhanahu wataala shi a wasiƙar cewa udkhuluhu jannatan aliya, ku shigar da shi aljanna wacce ta kasance maɗaukakiya, qutufuha daniya, abin ɗasasta ya kasance a kusa kusa. Kai kuma sai ka ce da Allah subhanahu wataala, shi in ya gaya ma wancan, kai kuma sai ka faɗi wannan, sai ka ce rabbi inni massaniyar rurru wa anta arhamur rahimi. Talauci, kunci, wahala, cutoci, damuwa, abokan gaba sun dame ni, sun shafe ni. Wannan aya ce ta Alƙur'ani a suratul Anbiya'i. Kuma wannan aya ita ce wacce Annabi Ayyuba ya faɗa a take, faka shafna ma bihi min dur, sai muka yaye dukkan abin da yake kuka da shi na cuta. To gashi kai ma ka faɗa, kuma arhamar rahimin ismul a'azam ne. In kana addu'a ka ya arhamar rahimin, akwai mala'ika zai zo ya tsaya a kanka ya riƙa cewa ka roƙi Allah, ka gaya wa Allah abin da kake so. Arhamar rahimin ne yana fa sauraron ka, ya fuskanto ka fa, faɗi abin da kake so. Ya arhamar rahimin kawai fa. Allahumma, ya Allah, bi hurmati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da alfarma ko ba shi da alfarma? Yana da girma ko ba da girma? Ya isa a gurin Allah ko bai isa ba? To saboda haka bare ma akwai hadisai ingantattu waɗanda suka umarce ka da yin haka ɗin, da kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne tsaninka. Ko aljanna ka shiga, Annabi sallallahu shi ne tsaninka. In ka shiga wuta kuwa, baka kama kafa da shi ba ne.
Kashif durri, ka yaye abin da yake damuna kowanne iri ne. Wa agni faƙari, kuma ka wadata wannan talauci nawa. Wajbur kasari, ka kuma ɗora wannan karyewa da na samu, wannan targaɗe da karyewa da na samu ta arziki, ta talauci. Wa azil hammi, ka gusar da baƙin ciki na wanda zai zo, wa gammi, da wanda nake ciki, baƙin cikin da nake ciki. Innaka ala kulli shay'in qadir. Haƙiƙa kai kana da iko akan kowane abu. Iya da iko akan kowane abin ko kuwa? To, saboda haka shi nan yana da iko akan kowane abu, kuma shine wanda shi ka roƙa, ba wani ka roƙa ba. Kuma kai ne ka san abin da yake damunka, mai ɗaki shi ya san inda yake mar yoyo. Duk duniyan nan babu wanda ya baka abin da za ka fita daga cikin wannan ƙangin sai mai wannan laƙanin ya baka. To in ka bari, ba na wani kuma a hannunka. Ko? Hanyoyin da ake bi ake samu a yanzu hanyoyi ne waɗanda suka kasance gurɓatattu. In kuma ma kyawawan ne, sai idan ka zama mu daidai a nan, sai dan ko kai ɗan siyasa ne, ko kana da masaniya da wani ɗan siyasa, shi ne kawai. In babu shi kenan. Sai dai kuma irin masu arziki irin na Sayyidina Abubakar. To amma ai dambu in yayi yawa baya jin mai ko? Baya jin gishiri. Irin su Abdulsamad, irin su wanda suke taimakawa saboda Allah. To saboda haka da irin su dama ba su da akwai suna nan. Saboda haka ga wannan mun faɗa. Kuma wanda muna fata Allah subhanahu wata'ala dukkan abin da muka faɗa wanda ya kasance muka yi daidai, Allah ta'ala ka tabbatar mana da shi, ka tabbatar mana da ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka fitar da mu daga cikin kowane kangi, daga cikin kowane talauci, daga cikin kowane kunci, daga kowane irin bakin ciki, da kowane kaka na kayi, da dukkan wata darura. Allah ka fitar da mu daga ciki, albarkar Alƙur'ani, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkar bayinka masu albarka, albarkar dukkan abin da yake da daraja, ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine kashi na uku ko? To insha Allah akwai na huɗu da izinin Allah na rubutawa Allah subhanahu wataala takarda.
Amin. Alhamdulillah.